لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan izala da sauran ahalus sunna da suka taho daga ko'ina a nan Najeriya har ma da wajen Najeriya. Akwai mutanen Nijar a nan, Har ma da mutanen Kamaru wanda duk sun zo mun gaisa. Da sauran duk al'umma musulmi, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nufe mu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, garin Azare, kuma a masarautar Katagum, ƙofa mai martaba Sarki Alhaji Umar Faruk na biyu. Ina addu'a Allah ya saka wa mai martaba sarki da alkhairi. Duk da yana fama da mura, amma sai da ya karɓe mu kuma ya mana jawabai masu kama hankali, masu tasiri. Allah ya saka wa sarki da alkhairi. Mutanen Katagum, muna addu'a Allah ya muku albarka. An karɓe mu, an martaba mu, an mutunta mu. Ba zan gushe ba, ina addu'a ga duk waɗanda suka taimaka wurin ganin cewa wannan wa'azin ya kawo zuwa wannan lokaci. Idan babu haɗin kan mutanen gari, wa'azin ba zai yiwu ba. Don haka duk wanda ya taimaka mana addu'a. Ina addu'a ga wani mai masaukinmu wanda duk lokacin da muka shigo wannan gari na Azare, shi ke ba mu masauki, amma Allah ya mishi rasuwa. Injiniya Mamu Abubakar Tafarkin Katagum, tsohon kwamishina, Allah ya gafarta mishi, Allah ya albarka ga iyalinsa. Bayan nan har yanzu akwai waɗanda suka mana masauki suka ci gaba da ɗauka. Ba za mu manta da Talban Katagum. Ko ɗazu gidansa muka je muka ci abinci da dukkan tawaga. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ba za mu manta da Madakin Katagum ba, wanda shine a yanzu ya zama mai masaukinmu, Alhaji Abdullahi Babani, Assistant Controller General na Nigerian Customs. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sauran 'yan majalisar sarki da sauran attajiran gari irin su Kitabu wa Sunna da sauran waɗanda duk suke taimakawa na yau da gobe, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Cikin masu masaukinmu akwai Injiniya Aliyu Burga, wanda yake jiya aka yi walimar aurensa, kuma darakta na empowerment ƙarƙashin wannan ƙungiya. Ina addu'a Allah ya sa albarka wa auren kuma ya zauna da su lafiya. ‘Yan uwa, duk wanda na iya kira da wanda ma ba mu kira ba, an gode wa kowa. Allah shi sa kayya, Allah shi ba da lada. Wannan ƙungiya ƙungiya ce ta wa'azi da karantarwa. Kuma alhamdulillahi, daga cikin nasarorin da wannan ƙungiya ke samu a ko'ina, al'umma suna ƙara fahimtar wannan ƙungiya mai albarka. Har ma ta wannan hanya da ƙoƙarin wannan ƙungiya, satin da ya gabata mun ƙaddamar da kwamiti na kafa university na ainihin wato mallakar wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, mai suna Assalam International University. Assalam International University, Jami'atu Salam. Wannan jami'a, jami'a ce mallakar wannan ƙungiya. Alhamdulillahi, professors kusan guda biyar ko shida wanda muka gabatar da su ƙarƙashin jagorancin Professor Umar Labdo, wanda shi zai jagoranci kwamiti na implementation na wannan university har zuwa samar da university ɗin daga University Commission. Ina fata wannan kwamiti da aka ƙaddamar za su yi aiki tukuru tun daga ran da aka ƙaddamar da su har zuwa ranar da insha Allahu za su ɗaura vice chancellor na wannan university a ofishinsa a Senate Building insha Allah. Wannan university headquarters ɗinta na garin Hadeja, jihar Jigawa. Ina fata kowane ɗan wannan ƙungiya da ma masu ƙaunar wannan ƙungiya da sauran al'ummar musulmi za su ba da goyon baya da tallafi da taimako har wannan university ya kankama kuma ya tabbata da izinin Allah. Allah ka tabbatar mana, Allah ka tabbatar mana, Allah ka tabbatar mana. Ɗazu shugabanni na jihohi mun zauna mun soma tattaunawa akan mafita ta ina za mu samu kuɗin gudanar da wannan jami'a da gina wannan jami'a. Zama ɗaya da waɗannan shugabanni na jihohi da shugabanni na ƙasa muka zauna muka tattauna da samar da strategy da za a yi don gina wannan university da kuma riƙe university. In Allah ya yarda, kowane shugaba ya koma jiharsa zai tara 'yan jiha ya yi musu bayanan irin tsari da muka yi wanda za mu karɓi tallafi da taimako daga dukkan 'ya'yan wannan ƙungiya da masu ƙaunar wannan ƙungiya da waɗanda suke da sha'awar taimakawa ilimi da ci gabansa. In Allah ya yarda, wannan tsare-tsare daga masallatanmu da makarantunmu da duk tsarin da aka yi za a sanar da ku. Ina fatan ku ba wa wannan tsarin goyon baya. Za ku bayar? Kun yi alkawari? Duk wanda ya alkawari zai ba wa tsarin goyon baya ya yi mana kabbara ya ce Allahu Akbar. Ban ji da kyau ba, ban ji sosai ba. Allahu Akbar. A gaida ‘yan uwana ‘yan Izala. To a zama ɗaya na wayannan shugabanni ɗazu, kowa ya tashi da sha'awa da tunanin yaya za a yi wannan jami'a. A take shugabanni, wannan ya tashi ce na ba da 100,000, wannan ya ce na ba da 50,000, wannan ya ce na ba da kaza, na ba da kaza. A zaman da muka yi ɗazu ba mu tashi ba sai da aka tara kuɗi naira ɗaya ɗaya har naira 5,668,000. Wannan shugabanninku ne kawai na Izala da suka zo suka zauna a zama guda suka tara wannan kuɗi cewa a cikin wata guda muna so mu ga me kowa zai bayar don fara sharen fage na ginin wannan jami'a ba tare da mun tinkari wasu manya a ƙasa ba. Mu me muka yi kafin a zo a mana? Kar ku manta da irin gudumawa da ko ba na fatun layya wanda ya ƙara ƙarfafa wannan ƙungiya kuma yake ƙara ƙarfafawa, kuma kowa ya gani a ƙasa ya san me ake yi da shi. Saboda haka wannan tallafi da wannan ƙoƙari muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Sauran tsare-tsaren insha Allah za ku ji a wurin shugabanni na jihohi har zuwa shugabanni na ƙananan hukumomi har zuwa shugabanni na gundumomi da shugabanni na makarantu na yara, makarantun mata. Duk mun yi tsarin da in Allah ya yarda a tsakaninmu kawai za mu gina jami'an kuma za mu riƙe jami'ar in Allah ya yarda. Bayan nan muna samun kiranye-kiranye da maganganu da dama daga wurin 'yan uwa akan abubuwa da ake bibiya ake gani a social media na ƙoƙarin kiristantar da arewacin Najeriya da kiristantar da Fulani zuwa ga addinin Kirista. Da yawa daga cikinku sun bibiya ko ba su bibiya ba. An sanya jawabai da dama na waɗansu daga cikin maguzawa da suka shiga addinin Kirista. Shi ba maguje dama Yake ji banda Hausa. Da haka ƙoƙari ake yi a dawo da shi zuwa ga addinin Musulunci, wanda alhamdulillah wannan ƙungiya na iya ƙoƙarinta don mu ga cewa da'awan nan ya kai ko'ina. Saboda haka da yawa daga cikin mutane, kowa in ya samu sanarwa ko ya ga wani abu a social media, waɗanda zai fara tinkara a tura musu ƙalubalen sai a ce a tura wa ƙungiyar Izala. Kenan mutane sun gamsu cewa ku ne kuke aikin da'awa saboda Allah. Sun gamsu in wani matsala ya taso wa al'umma musulmai, ba masu warwarewa sai wannan ƙungiya. Waɗansu ma suna ganin kamar ƙungiyar ba ta wa'azi sai a birane kawai, alhalin wannan zaluntar ƙungiyar suka yi. Kowa ya san yau a Najeriya, a cikin ƙungiyoyi da suke wa'azi da karantarwa, ba ƙungiyar da take da structure irin na ƙungiyar Izala. Ƙungiyar Izala ta kai garin da babu ma hukuma, ba ɗan sanda, ba soja, ba civil defense. Ka samu garuruwan da babu jami'an tsaro ko ɗaya, amma akwai 'yan Izala a cikin gari, kuma ana karantarwa, ana wa'azi, kuma ana da'awa. To amma wannan da'awan ya kamata mu ƙara tashi, mu ƙara tsayawa, mu ƙara dagewa, mu yi saboda Allah. Yanzu yanzu Sakatare Janar Muhammad Kabiru Hannu Gombe, a doktor, ya sauka daga wa'azi akan bidi'o'i da illolinsu. Challenges da ake fuskanta, akwai ƙalubale na bidi'o'i. Kun ga irin yadda bidi'a ya canja. Dama bidi'ar haka take, dole ta canja, kowane ƙasa da irin nasu. In ka je Ghana da irin bidiyarsu, in ka shiga Nijar da irin bidiyarsu, in ka je ko'ina a duniya da irin yadda suke yi. Amma sunna iri ɗaya ce, duk inda ka shiga babu canji, babu bambanci. Amma bidi'a kowa da irin nasu. Wannan ƙalubale ana ganin babu ƙungiyar da za ta ƙalubalanci abubuwa da aka shigo da shi cikin addinin Musulunci sai ƙungiyar Izala. Ana fama da waɗansu 'yan bidi'an waɗanda bidi'ar tasu ta kai ga kafirci, don suna zagin sabon manzon Allah, suna tsinewa sabon manzon Allah, su ne 'yan Shi'a. Za ka same su a wurare daban-daban. Yau ɗan Shi'a babu mai tona mishi asiri ya gwada wa duniya ɗan Shi'a mai gaba ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ƙungiyar Izala. Domin idan baya gaba da manzon Allah, an tambayi manzon Allah duk duniya wa ya fi so, wa yake ƙauna, mai Annabi ya ce? Aisha. A cikin maza wane ne? Ya ce babanta Abubakar. To shin a cikin duniya gaba ɗaya wane ne ɗan Shi'a ke la'anta? A cikin mata wa suka fi la'anta? Aisha matan wane ne? Matan manzon Allah. Sannan ka ce kana ƙaunar manzon Allah, manzon Allah ya ce a duniya babu wanda ya fi so kamar Aisha, kai ko ka tsine mata albarka, ka la'ance ta. Ƙauna tsakaninka da manzon Allah kamar tsakanin sama da ƙasa, ma'ana babu wannan ƙaunar, don baka ƙaunar wacce manzon Allah ke ƙaunarta, kuma baka ƙaunar wanda manzon Allah ke ƙaunar shi a cikin mazaje, Sayyidina Abubakar. Kenan ba mai nuna wa mutane illan wa'annan 'yan bidiya, irin abubuwa da suke dasawa kamar wannan ƙungiya mai albarka. Sun la'anci sabon manzon Allah, sun tsine wa sabon manzon Allah. Qur'ani ko ya ce Allah ya yarda da su, kenan kamar sun kalubalanci ayoyin Alqur'ani. Qur'ani cewa yayi wasabiquna alawwaluna min almuhajirin.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Na'am. Yaya?
ذلك الفوز العظيم.
Kaga abin da Allah ya faɗa akan wayannan sahabbai: wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. To wayanda Allah ya yarda da su, suka yarda da Allah, sai ka tsine musu albarka. Wane ne tsinanne? Kai ne. Saboda haka ba mai nuna wa al'umma illolin waɗannan mutane sai wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Shi yasa ba wanda suke ki kamar wannan ainihin wato ƙungiya mai albarka. Don haka ya ku ƴan uwa musulmai, halin da ake ciki, wannan ƙungiya na da'awa, tana ƙoƙari, tana abin da take iyawa don kare martaba da daraja na ainihin wato waɗannan sahabbai na manzon Allah, tsira da cikin Allah tabbata gare su. Sahabban da suka yi dogon wannan addini, suka kawo har muka gane, har muka fahimta, amma a samu waɗansu cikin al'umma suna la'antar su. Kaga kenan ba su nemi ainihin wato zaman lafiya ba. A sai idan kana so ka gane addini, sai ka kusanci wannan ƙungiya, sai ka zamanto ƙarƙashin karantarwar Alƙur'ani da sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan wannan da'awa ba zai yiwuwa sai an ɗauki dukiya an bayar. Babu yadda za a yi a ɗauki da'awar nan a kai ƙauye, a shiga lungu-lungu, waɗanda suke da kishin addini sun damu, suna ganin cewa ba a yin wani abu. Ya kamata su tsaya, su taimaka, su ba da dukiya, a ɗauki ɗawainiyar malama don a shigar da su lungu-lungu don a yi wa'azi. Idan kana son da'awa ta kai ko'ina, kuma ka samu lada, Allah ya baka lada, to sai ka ba da gudunmawa ka kai ma. Domin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi cewa yi: man jahaza ghaziyan faqad gaza, wa man khalfa ghaziyan faqad gaza. Duk wanda yake man jahaza ghaziyan fi sabilillah, duk wanda ya taimaka wa mai zuwa yaƙi da'awa saboda Allah, shi ma ya yi yaƙin yana da lada. Wanda ya kula da gidansa, shi ma yana da lada. Wanda ya taimaka yana da lada. Yanzu aka karanta mana sabon manzon Allah da irin matsayinsu, da irin ƙoƙarinsu, da gwagwarmayarsu, da ƙaunarsu ga manzon Allah. Mu wani irin gudunmawa muke bayarwa? Malam Bahaushe ya ce da'awa sai da dawa. Haka ne ko ba haka ba? Idan da'awa yakan kama babu dawa, sai a shiga ina? Sai a shiga dawa. Daga nan kuma sai ne sai a dawa. Daga nan kuma babu dawowa.
Duk abin da zai sanya ku damuwa, ya sanya ku tashin hankali, wannan al'umma, abin na da nauyi ga manzon Allah ya da shi Allah tabbata da shi. Duk abin da zai kwaɗaitar da ku, ya shigar da ku aljanna, ya kawo muku sauƙi, shi ne manzon Allah ke. Don haka dole mu koyi da manzon Allah. Ana ɗiban jama'a kuma ana shigar da su wani addini, a samu bafulatani a ruga, a ce mishi ga Yesu zai cece shi, shanu zai ƙaru, a ɗan ba shi wani abu ƙanƙani, ya rikita mai lissafi. Domin dawo da wannan lafiya dole mu tashi mu ta da'awa ko ina. Shi yasa ta wannan hanya Medical Council ɗinmu duk wa'azin ƙasa sai mun shirya wani tallafi da taimako ga al'umman garin Bauchi. Shi yasa a wannan wa'azin da aka yi na Azare an yi ƙaho a tsarin addinin musulunci da tsarin zamani, hijama, ƙaho, cupping therapy. Wannan tsari ne da wannan ƙungiya ta yi, marasa lafiya da yawa wanda zai zo da hawan jini 180 ko 200 ƙasa 120 ko kama da haka, ana mishi ƙahon nan cikin ƙasa da awa guda hawan jini zai sauka ya dawo 120 bisa 80. Likitoci sun jarraba wannan, sun gano wannan, mai cututtuka daban-daban an sha jarrabawa kuma an samu sauƙi. Don haka da mata da maza ana musu wannan ƙahon a bisa tsarin zamani da ya zo da shi. Wannan ƙungiya ta yi ƙaho mutane 764 a garin Azare. Mutane 764 aka musu ƙaho don su samu lafiya kuma kyauta fi sabilillah. Sannan akwai kuma likitoci ƙwararru da muke da su ƙarƙashin jagorancin Dr. Adam, wanda suka fita ƙauyukan da ke kusa da wannan masarauta. An je garin Cinde, garin Cinde, an ga mutane 321 tsakanin marasa lafiya masu ciwon hawan jini, masu ciwon diabetes, masu ciwon ulcer, masu zazzaɓi da duk irin nau'in ciwo da ka zo da shi, wannan ƙungiya za ta dube ka kuma ta ba ka magani a wannan lokaci kyauta. Mutanen Cinde sun san an yi wannan a tsakanin jiya zuwa yau. Wani gari mai suna Raba, nan ma an ga mutane 241 wanda aka musu wannan magunguna fi sabilillah. Saboda haka wannan tsari za mu ɗauke shi mu ci gaba, za mu shiga ruga-ruga, za mu shiga ƙauye-ƙauye, inda ake kai taimako mu kai taimako, inda ake ba da gudunmawa mu ba da gudunmawa, inda za a yi wa'azi mu yi wa'azi, inda za a yi alheri a yi alheri, har sai addinin musulunci nan ya kai inda ya kamata ya kai. Ina fata za ku ba da goyon baya. Daga ƙarshe, ina ƙara jaddada nasiha da na yi jiya. Daga cikin ƙalubalen da wannan al'umma take fuskanta shine akwai tsare-tsare waɗanda suke da dama da Allah ya ba su, ko dai shugabanni ne, ko dai waɗanda Allah ya ba su dukiya, ko waɗanda Allah ya ba su wani sarauta. Za ka yi mamaki ran da ake aure a gidansu ko ran da suke aurowa, kai ka ce ba musulmai ba ne, kamar auren coci ake yi. Tsare-tsare da ake yi ya saba wa karantarwar addini. Ina kira ga malaman sunna, jagorori, masu wa'azi, a ƙara buɗe wuta a kan wannan abin da ya shigo mana sabo, wanda ba mu san shi ba, wanda ya yi kama da ainihin wato Yahudanci, ya yi kama da Nasaranci. Akwai wedding gown, wani farin da ake sakawa, za ga 'yan mata suna sakawa, asalin irin ado ne na coci. Ran da ake aure, akwai dare, wato darare da yawa, akwai mothers night, akwai wanne kuma, akwai wanne kuma, Al'adarsu da halinsu da ɗabi'arsu zai tafi daidai da Yahudu da Nasara. Irin abin da Yahudawa suke yi shi ne musulmi ke yana ganin ya burge. Kafaɗa da kafaɗa, takalmi da takalmi, ba ka iya bambancewa. Hatta in kana fihi, har in za a samu man ata ummuhu alaniyatan, wanda zai zo wa uwarsa tsirara a fili ya kwanta ya yi jima'i da uwarsa,
Nan je ne.
lakana fi ummati man yasna'u dhalik. Za a iya samu daga cikin al'umma ta ma wanda zai aikata haka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wai ku ne zai kama uwarsa ya kwanta da ita a kan hanya ya yi zina da ita, da a cikin al'umma na an samu wanda ya kama uwarsa shi ma ya mata haka. Wanda ya zo Allah ka bari. A wani hadisi ne za ku riƙa bin Yahudawa da Nasara, ku riƙa koyi da abin da suke yi zira'i da zira'i. Kai da ɗayan su zai shiga ramin damo, da kuma kun shiga irin yadda suka shiga. Ya ku yawa, ku ga al'ummar musulmi ba wai happy birthday kawai ma suke na bid'a suke yi wa manzon Allah ba. Ka ga mutum yanzu musulmi ma ya shekara 40 ko ya shekara 50 ko ya shekara 60 ko ya shekara 70 ko fiye da haka, a ce wai yana kira a zo shi ma a mishi happy birthday. Ana yi ko ba yi? Ina aka samu wannan karantar wane ne? Karantar Yahudawa. Ya kuma yawa musulmai, wajibi ne mu gyara wannan. A wurin aure za ka samu musulmai wani ma ya kai manya, hatta giya zai sa a ciro katon katon na Gulder, za a sha a ranar auren ƴaƴansa, saboda turawa za su zo, wasu abokanan inyamurai za su zo, waɗansu waye za su zo, ba ruwansa. Allah ya tsine wa mai shan giya da mai sauro giya. Irin auren da ake yi, za ka samu mace ‘yar shekara 50, ‘yar shekara 60, ‘yar shekara 70, ranar da dare ta ce a kaɗa mata kalangu, za ta yi rawan banjo, ta yi gantsare kamar ta kare. Kuma mata ce mai daraja, a gida mai daraja, a gidan manyan mutane waɗanda ake kallon su ne masu daraja a ƙasa. In ba mu gyara wannan ba, dole Allah ya jarrabe mu da fitintunu iri iri. Dole muna son mu gyara, sai mun tuba da manyanmu da ƙanananmu da yaranmu da matanmu da kowa. Abin da Allah ya ce mana: wa tubu ila Allah jami'an.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Me za a yi?